إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bayan ka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 28 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center don ci gaba da gudanar da karatun Alkur'ani na tafsirin Ramadana. Kamar yadda muka sani dai, muna wannan sura mai albarka, Suratul Luqman. A jiya malam ya karanto mana aya da Allah maɗaukakin sarki yake ma mutum wasiya da iyayensa guda biyu. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ka tuna mahaifiyarka ta ɗauki cikinka wahala akan wahala, rauni akan rauni, sannan ta shayar da kai shekaru 2. Kaga nan Allah maɗaukakin sarki ya ce wa fisaluhu amain. A can kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da cikin da shayarwan wata 30. To sai malamai suka yi haɗa ayoyin suka ce kenan ana iya haihuwar mutum a wata 6. Wata 6 mace za ta iya haihuwa. In mace ta haihu a wata 6 ɗa ne. Saboda idan wata 30 in ka cire wata 6 zai baka 24 ko? To duka inda Allah ya maganan shayarwa shekara 2 ne. Kuma malaman tarbiyya sun yi magana, duk wanda aka shayar da shi cikakkiyar shayarwa yana zai tashi yana da hazaƙa ƙwarai da gaske. Ba kamar yanzu ba, matan yanzu Allah dai ya musu rahama, ba sa son shayarwa, yasa sai yaran su tashi aita fama a makaranta. To shayarwan akwai fa'ida, kuma yana ƙara alaƙa tsakanin ɗa da mahaifiya. Shayarwa akwai wani sirri a cikin shayarwa sosai. Ɗaukan shi da kike yi ki sa shi a jikinki, akwai wani sirri da Allah maɗaukin sarki ya sanya a wannan wurin na ba zai taɓa mantawa da ke ba, na yi miki biyayya. To don haka shayarwa, shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Anan yana ba dole ba ne, amma wanda aka shayar da shi cikakken shayarwa yana samun lafiya, sannan kuma yana samun hazaƙa ƙwarai da gaske sosai, saboda an shayar da shi yadda ya kamata. To Allah maɗaukakin sarki ya janyo hankalinmu mu tuna da wannan. Sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa a gode masa, sannan a gode ma iyaye guda biyu. To insha Allah wannan aya mai albarka muka tsaya, ita ce aya ta 14. Yau za mu tashi aya ta 15, amma akwai bayanin da za mu ƙarasa, sannan farko kuma za mu amsa tambayoyi kafin in Allah yadda. Wannan yana fatan alkhairi ne da addu'a, to muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan akwai wanda suka rubuta addu'a, za ku ji ban karanta ba. In Allah da ya shiga addu'ar da muke, muna cewa duk wanda yake da buƙata Allah ya biya masa insha Allah, ba sai an karanta ba. Duk wanda ya rubuta addu'a yayi haƙuri, ba sai mun karanta ba, ya shiga cikin addu'o'in in Allah ya yarda. Wanda mai takaddar ya yi tambayoyi kamar huɗu, amma a kai kawai yana magana ne duka akan riba. Me ake nufi da riba? Riba shine ƙari akan wani abu, shi ake nufi da riba. Riba kala biyu ne, akwai ribal fadlu, akwai riban nasi'a. Akwai riba na ruwa, akwai riba na jinkiri. Riba na ruwa shine a baka rancen 1,000, in za ka dawo da shi a ce ka dawo da naira 1,500. Wannan shi ake kira riba. Wannan haramun ne, Allah maɗaukin sarki ya hana. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu mushrikan garin Makka suna irin wannan. Sannan akwai riban nasi'a, riba ta jinkiri. Riba ta jinkiri, riba na jinkiri yana fadawa cikin abubuwa da yawa. Yana fadawa cikin kasuwanci, yana fadawa cikin Canji. Ana so lokacin da misali Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo mana abubuwan da riba suke shiga ciki a cikin hadithi guda biyar. Yace az-zahabu bil zahabi wal fidda bil fidda. Kaga wa'innan su ne yanzu suka zama kuɗi. Zinari da azurfa, zinari da zinari, azurfa da azurfa. Idan za a yi canji, ka kawo zinari in kawo zinari, to ka a samu fifiko a kai. Sannan idan za ka yi zami canjin azurfa da azurfa, kar a samu fifiko a kai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ash-sha'ir bil sha'ir wal milhu bil milh, sha'ir da sha'ir, gishiri da gishiri, wal qamha bil qamhi, alkama da alkama. Wayannan su ne abubuwan da riba yake shiga ciki. To kaga ji an ce alkama da, kamar yanzu masara da masara, shinkafa da shinkafa wanda muka fi sabawa ko? Kar a ce ka kawo shinkafa 'yar gida buhu 2 a baka 'yar waje buhu 1. To wannan shi ake kira ribal fadl, riba na fifiko. Shi kuma riban nasi'a, yanzu in za mu yi canji ɗin kar a samu jinkiri, yadan biyadin, gashi ina miƙa ma, kai ma kana miƙo min, ita ce riban nasi'a. To riba tana faɗawa cikin cinikayya, tana faɗawa cikin bashi. To wannan ita ake kira riba, a samu fifiko akan abu. Don haka wa'innan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam lissafo suna riba tana shiga cikinsu. Misali, mutum yana da masara, shi kuma wancan shinkafa yake da shi, to wannan babu riba a ciki, ba jinsinsu ɗaya ba. Za a yi canji dala da naira, babu riba a ciki, ba jinsinsu ɗaya ba, sai dai an samu jinkiri. Inda naira da naira ne, to haramun ne wannan. Naira da naira, in baka ka bani sababbin kuɗi in baka tsofaffi, kar a samu tafadul. In na baka 5,000, 5,000 zaka bani. Eh. Amma dala da naira akwai canji, akwai bambanci. Riyal da naira akwai bambanci. To don haka kaga wannan riba baya shiga cikin su, sai dai in an samu jinkiri, kar a samu jinkiri wurin canji din. Eh, kana bayarwa ana baka. To jinkiri din wurin bayarwa shi ake kira riban nasi'a, riba ta jinkiri. To asali yanda su Larabawa suke, mutum zai zo ya karɓi dabino. In ya karɓi dabino sai ce shekara mai zuwa zai dawo da shi. In shekarar ta yi bai dawo da shi ba, sai a ce a to ai babu komai. E, tunda yanzu mudu 20 ka karɓa na dabino na, ka bari mana shekara mai zuwa sai ka bani 40. Haka suke yi. Kaga jinkirin ana jinkirta kuma yana karuwa ko? To haramun ne wannan, shi ake kira riba. To duk wannan nau'o'in riban za ka samu a yanzu yakan iya shiga cikin kasuwanci na yanzu da ake yi da yawa. To don haka sai an kula. Hukuncin riba haramun ne, Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Ya janyo hankalinmu da yawa a cikin Suratul Baqara, kusan ayoyi kusan guda biyu. Wanda yake rubutawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ma ya shiga cikin laifin. Ya ce hukuncin wanda yake rubutawa to ya shiga cikin laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hadda mai rubutawa duk yana cikin laifin. Ya ce wanda yake aiki wurin da ake bayar da riba to shi ma haramun ne, duk an hana, duk ya shiga ciki. Sai a ƙarshe kuma ya ce a sa shi a addu'a. Allah ya ƙara yi wa mahaifansa rahama. To amin, da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya musu rahama, wanda suke rayu kuma Allah ya ƙara musu lafiya da imani. Wannan bayan sallama ya ce, malam ga tambaya na kamar haka, shin malam musulunci ne za a bani aiki amma aka ce sai na rantse da Ƙur'ani? Shin malam a musulunci akwai inda aka ce in za a baka aiki a gwamnati sai ka rantse? Ina so malam yi mun ƙarin bayani, na gode. To me za ka yi jin tsoron rantsuwa? Abu ɗaya ne kuskure wurin rantsuwar, rataye Ƙur'ani da ake yi. Ba a dafa Ƙur'ani a rantse, wannan bidi'a ne, ko a rataye Ƙur'ani a rantse shine. Amma ka rantse da Allah, ai har shaida in za ka yi, Allah maɗaukin sarki sai ya ce fa yuqsimani billahi, sai ka rantse in za ka ba da shaida ba, sai ka ce wallahi billahi gaskiya zan faɗa. Amma ka rataye Ƙur'ani ko ka wannan gaskiya wata bidi'a ce aka kirkiro. Amma rantsuwan babu laifi, babu laifi.
Amma ka rataya ka riƙe, to wannan an hana. Amma kai rantsuwa za ka kiyaye gaskiya, za ka yi aiki mai kyau, wannan babu laifi. Babu laifi, kakka ji shakka a kai. Amma inda malamai suka yi magana dafa Qur'ani ko kuma rataya shi, wannan shine malamai suka yi magana a kai. Akwai wani da ya tambaya, zai same ni in masa bayani insha Allahu. Wanda ya tambaya akan mulki, ya same ni in yaji zan masa bayani daki daki, dalla dalla insha Allah. Wannan bari in sata a jihu da Allah ya same ni. Akwai wani shi ma ya yi tambayoyi, ina ga kusan guda uku in na kawo kai, akwai ta ƙarshen, shi ma ya same ni in masa bayani. Wannan mai tambayar ya ce bayan sallama da addu'a, ya ce a shari'ance maimaita witiri a dare ɗaya ko takaituwa akan ɗaya wanne ya fi? To takaituwa akan guda ɗaya shi ya fi. Idan ka yi witiri a farkon dare, in ka tashi za ka ƙara salloli, ba ka ƙara yin witiri. Ba za ka ƙara yin witiri ba. Na biyu ya ce barin addu'a da Hausa cikin sallama o cikin sallan nafila ko yin sa, wanne ne abin da ya fi cikin shari'a? Ka bari ka yi da Larabci shi ya fi. Amma kuma in baka iya ba, shine muka kawo littafi na fatawan malamai ko mun yi wannan maganar, ina ga kwana 4 ko 5 da suka wuce, har muka kawo littafi na alfatawa na Allajnatu Da'ima, yanda malamai suka ba da fatawa. To sai ya ƙara addu'a, to Allah maɗaukin sarki ya amsa mana. Sai mai wannan tambayar ya ce ga tambayoyi kamar haka. Mutum yana da dukiya da ta yi ta kai a cire mata zakka, sai ya cire zakka ya siya abinci da zakkan da ya cire ya raba ma mabukata. Malam, shi zakkansa ya yi ko bai yi ba? Zakka ba ta yi ba, ka yi sadaka. Shi wanda zaka ba zakkan ya ce ka sai mai abinci, ba haƙƙinka ba ne ba fa, haƙƙin shi ne Allah ya ce ka ba shi, bai ce ka sai mishi abinci ba ka siya. Zakka ba ta yi ba, zakka ba ta yi ba. Don haka ba abinci aka ce ba, kuɗi ka tara ko kuɗin ake so. Shi yasa a kayan gona ma aka ce abincin ake so. Inda haka ba da sai Allah ya ce ka ba, in ka tara kuɗin ka irga yawwa, sai ka in kana da buhunan shinkafa ko masara a sto, maimakon ka ɗauki kuɗin tsaba ka bayar, sai ka ɗauko masara ka babba su, sai ka raba musu. A'a, zakka ba ta yi ba fi sabilillahi. Don haka kuɗi ka cire, kuɗi za ka bayar. In kai noma kuma ba a ce ka aje ba sai ka ba da kuɗi, abincin da ka noma shi ake so ka bayar. Da haka zakka ba ta yi ba. Abin da ka cire kuɗi ka tara, to shi za ka ba su. In aka zo kayan gona, kayan gona aka noma, to kayan gonan za a ba su. Wallahu ta'ala a'lam. Ya ce ni ne na bi liman sallan isha, na samu raka'a uku, sai liman ya sallama, ni ma sai ne sallama, ban gama sallamar ba sai na tuna, na tashi na kawo raka'a ɗaya. Akwai sujada a kaina? Eh, akwai sujada in dai ka furta. In dai ka furta sallamar akwai sujada a kanka, za ka yi ba'adi. In kuma baka yi ba, duk lokacin da ka ji amsan tambayan to za ka yi ba'adi. Shine za ka yi kabbara ka yi sujada. Malamai suka ce ko da lokacin ya wuce ita ba'adi za ka iya yi. To shine tambayan shi na uku, sai ya same ni zan masa bayani, ba tambayan cikin mutane ba ne wannan. Ina ga shine tambayan ka na uku, ka same ni in maka bayani in ya ji, in yana nan insha Allah. Wannan ma bayan sallama da addu'a ya ce ina hukuncin mai azumi da yake kallon abin da bai dace ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba baki ba ne kawai yake azumi, dukkan gabanka suna azumi. Idan ka yi azumi, jin ka yi azumi, hannayenka, kafafuwanka duka su yi azumi. Da haka mutum ya ji tsoron Allah maɗaukin sarki, kada ya kai azumi kuma bai da ladan azumi. Shi ma mun yi bayani a baya. Shine abin da ake guje mutum. Kai baka ci abinci ba, baka sha abin sha ba, amma ka kai azumin kuma baka da lada.
Da haka a kula. Mun mu sani duka wa'innan gaban abin tambaya ne a gobe kiyama. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ji da gani da kwakwalwarka da kake tunani da ita, zuciyarka da kake tunani, duk abin da kai da su abin tambaya ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ka ko za a tambaye ka haƙƙin ido, haƙƙin ji, duk wa'innan gaban za su yi magana. Har ma Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari hatta fatarka, har mutum zai yi mamaki ya kalli fatan jikin shi. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, ya ke fatan jikina, ya kike min irin wannan shaida? Sai ta ce maka qalu an daqana Allahu alladhi an daqa kulla shay. Allah da yake ba komai dama yayi magana, ni ma a yau shine Allah ya ce in ba da shaida akan ka. Fatan jikinka fa za ta yi shaida akan ka a gobe kiyama, za ka yi mamaki. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce da farko sai mu rufe bakin, al yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjulihim. Hannayenka za su yi magana, kafafuwanka duk inda ka je za su yi magana, duk abin da ka taba hannunka zai faɗa. To don haka Allah ya ce ido da zuciya duka za a tambaye su. To fatar jikinka ma kaga aya ta tabbatar da cewa za a yi maka tambaya akai. Ce ina hukuncin mai azumi da yake ba da dafaffen abinci a matsayin ciyarwa? Eh, babu laifi, babu laifi in ciyarwa ta kama mutum ko ya ba da ɗanye. Malamai ma suka ce in dai ba tattarawa ma za ka yi ka bashi ba, gwara ka bashi dafaffen abinci, ka zuba ma mutum abincin da zai ci a wannan lokacin ya ƙoshi, shikenan ya fi sauƙi. Yanzu idan ka ɗauki mudannabi, ka ɗauka ka ɗauki mudannabi guda ɗaya na masara ka bashi, yana buƙatan kuɗin niƙa fa, yana buƙatan kuɗin da zai yi miya, yana buƙatan itace ko gawayi, kaga akwai ɗawainiya. Amma inda a ce da yawa ne, to wannan kaga babu laifi. Amma in ka bashi kaɗan ɗin nan, to akwai wahalarwa da yawa. Shi yasa wasu malamai suka ce gwara ka ɗauki ma dafaffe ka bayar. In a ranan kowane rana za ka dinga ciyarwa, ba za ka tattara ba ne, to in dai za ka bayar, ka bayar da dafaffe, shi ya fi. Wallahu ta'ala a'lam. Amma in ka ba da ɗanyen ma babu laifi, amma dafaffen shi ya fi ma in ji malamai, saboda in ka ba shi kaɗan ɗin akwai ɗawainiya da yawa a kai. Karanta wa mamaci ƙur'ani yana da kyau? Ba a taɓa samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, babu wani hadisi ingantacce da ya nuna haka. Ba a karanta masa ƙur'ani la lokacin da ya rasu ko kuma a makabarta, duk ba a karanta masa ƙur'ani. Duk wanda ya karanta ƙur'ani shi zai samu lada ya bayan Allah. Mun sha bayani, shi gafaran Allah yake nema. Sai aka ce a karanta qul huwallahu kafa uku da kaza da kaza, duk ba mu mamacin addu'a ba, mun karanta mun dawo ne kawai. A kawo istighfari kafa kaza, in ka ce astaghfirullah astaghfirullah, kanka ka neman magafara. Mun sha bayani ina ga masallaci wanda suke halartar karatuttukan mu. In ka ce astaghfirullah, kai kanka kake neman magafara, kana cewa ne ya Allah ka gafarta min, ya Allah ka gafarta min, har so 10 kayi. To shi wanda yake cikin rami yanzu za a tambaye shi me kai masa? Ba kai masa komai ba wallahi, ba kai masa addu'a ba. In ka karanta qul huwallahu, bawan Allah, kai za a baka lada. Manzon Allah cewa wanda ya karanta harafi ɗaya a Qur'ani za a bashi lada 10. Har ya ba da misali ce la aqulu alif lam mim harfun, bal alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Ba ina nufin alif lam mim harafi ba ne ba, a'a, harfa uku ne. Alif ɗin harafi lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10. To da Allah waye karanta, mamacin ko ni da nake raye? Ni na karanta, ni na karanta. Da haka shi cewa za ka yi Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, in a lokacin ne Allah ya bashi ikon amsa tambayoyin da za a yi masa. Manzo Allah ya ce in ma kana so ka tsaya kai ta masa addu'a gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a feɗe a raba naman sannan ka tafi. To ya kamata duk irin wa'innan a ce mun wuce wurin nan gaskiya. Ya kamata a ce mun wuce wannan. Gashi nan mutane ne kawai zaka je kai su za su yi makansu addu'a su tashi. Amma mamacin da aka ce ku roƙa masa gafara, manzon Allah cewa yake yi istaghfiru li akhikum. A wata ruwa istaghfiru li akhikum at-tasbita fa innahu al'ana yus'al. Ku nema ma dan uwanku gafara, yanzu za a tambaye sa, yanzu za a yi masa tambaya. To kaga sai a ce Allah ya tabbatar da harshen sa wurin ansa tambayoyi, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, kabarin nan nasa Allah ya yalwata masa shi. To duk abin da ake faɗa kenan.
Allah ya sa kabarinsa ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. To wa'innan ya fi alkhairi, ya fi alkhairi. Amma da a ce za ka sai ƙur'anai, ka je ka samu makarantun da ake haddan ƙur'ani, ka ce gashi wannan kama mahaifinka waƙafi ne, to alhamdulillah, duk lokacin da aka karanta zai samu lada. Haka kai ma duk lokacin da kai karatun ƙur'ani zai samu lada domin shi ya haife ka. Ba wai ka karanta ka ce ka ba shi ladan ba, kai ka karanta, kai ka karanta. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka ya kamata wurin janaza muna da bukatan karatuttuka da yawa, tun daga jinyar mara lafiyan ma zuwa rasuwa, me ya kamata a yi, yi masa wanka, sa masa likkafani, ɗaukansa, yi masa sallah, ɗaukansa daga inda ya rasu ɗin har zuwa inda za a binne sa, ladubban makabarta har zuwa binne san da yi masa addu'a da dawowa, duk ya ake yi, duk ya kamata wannan mu koya. Ce a sallan asuba raka'a biyu kafin a tafi na biyun sai a tsaya kafin a tafi sujada. To ban fahimta ba, ko yana magana alkunut ne? In yana magana alkunuti ne, mazhaban malikiya su sun ce mustahabbi ne yin kunut. Mazhaban malikiya su a wurin su mustahabbi ne a yi alkunut a sallan asuba. Kafin a tafi ruku'u, idan liman ya gama karatu sai ya karanta Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdika wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka, duka har zuwa ƙarshe. Suna da ruwayoyi daban-daban daban-daban. To da haka su a wurin su mustahabbi ne, amma da mutum zai bari bai yi ba, suka ce sallar asubar ta yi. Ko liman na yi, in ka bi shi babu laifi. In ka bi shi babu laifi, ka bi limamin da yake alkunuti da asuba babu laifi, sallah tana nan. Sai dai malamai kuma suka ce rashin yi din shine yafi. A sai tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya insha Allah. Akwai tambayoyin wanda ba su ji tambayoyinsu ba, tambayoyin suna nan. Ya kawo ayoyi ne cikin suratin Naba'i, ya ce malam, bayan dubun gaisuwa tare da fatan alkhairi, amin summa amin, da Allah menene fassarar wa'innan ko wannan aya? To ai ayoyi ka kawo, ba aya ɗaya ba. Ya ce wa ka'asan dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. Allah yana siffanta yan aljanna ne. Yan aljanna Allah madaukakin sarki ya ce ba ya haramta shan giya a nan ba, a duniya an haramta mana shan giya, to a gobe kiyama su yan aljanna za a cika musu kofunan su da giya a ar'ajiye, ba giya mai bugarwa ba, ba mai wari ba. Ce wa ka'san dihaqa, da kofuna masu kyalli masu kyau kuma a cike suke da giya. La yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. A aljanna ba za ka ji yasasshiyar magana ba, kuma ba za ka ji ƙarya ba. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba, wannan sakamako ne na musamman daga wurin Ubangijinka da kuma hisabin da Allah madaukin sarki ya maka. Wannan shine sakamakon da Allah ya baka. Ce rabbis samawati wal ardi wama bainahuma ar-rahmani la yamlikuna minhu khitaba. Allah madaukakin sarki shine ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, shine ar-rahman, shine mai rahama. Akwai rahamar Allah a sama, akwai rahamar Allah a ƙasa. Duk wanda suke cikin sammai mala'iku suna tare da rahamar Allah, haka wa'inda suke bayan ƙasa suna tare da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Ita rahamar Allah tana shafan kowa, da wanda yake da'a da wanda yake sabo, da wanda yake bautan Allah da wanda baya bautar Allah. Rahamar Allah ta gama kowa da kowa. To Allah Maɗaukakin sarki sai ce a gobe kiyama la yamlikuna minhu khitaba. Duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasai ba wanda ya isa ya yi magana ko da so ɗaya ne a gaban Allah sai Allah ya bashi izini. Ranar da mala'iku tare da mala'ika Jibril za su yi sahu-sahu, la ya takallamuna illa man azina lahu Rahman. Ba wanda ya isa ya yi magana sai wanda Allah mai rahama ya bashi izinin ya yi magana. Wa qala sawaba, kuma in zai faɗi magana ma magana mai kyau zai faɗa. To.
To irin wannan yini, zalikal yawmul haq, shine yinin da Allah madaukakin sarki ya kira yinin gaskiya. Shine suna ne daga cikin sunayen kiyama, yawmul haq. To iya abin da ya rubuta kenan. Wannan shine ma'anan wa'innan ayoyin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai a jiya malam ya jajjanyo hankalinmu, ya ce idan mutum yana so ya yi wa iyayensa biyayya, to ya dinga tuna abubuwa masu kyau da suka yi masa, sannan ya dinga surantawa a jikin kwakwalwarsa da tunaninsa cewa shi kuma me ya kamata ya kyautata musu da shi. To sai muka zo inda malam yake cewa a iyayen ko da ba musulmai ba ne, ko da ba musulmai ba ne, ana so ka yi musu biyayya. To sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya jero mana aya ta gaba inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in jahadaka. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Na'am.
وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Na'am.
واتبع سبيل من أناب إلي.
Na'am.
ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
To Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci ɗan adam, kuma ya san halin kowa, ya san abubuwan da duk za su iya faruwa. Duk Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sani. To da ya ce kai masa biyayya, kai masa da'a, to ya san za a iya samun cikas, za a iya samun matsaloli. Sai ce wa in jahadaka, inda iyayen nan naka za su ja ka, za su sanya ka, za su yi maka umarni ala an tushrika bi, akan kai shirka da ni, ma laisa laka bihi ilmun, a cikin abin da baka da ilimi a ciki. To Allah ya ce fala tudi'huma, kar ka yi musu da'a. Za mu ji akwai bambanci tsakanin saba wa iyaye da kuma rashin da'a. Al'uquq shine saba ma iyaye. To za mu ji menene bambancin su. Sai Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma a nan duniya ka abokance su da kyakkyawan zama, da kyakkyawan zama. Sannan wata bi sabila man anaba ilai, ka bi hanyar tafarkin wa'inda suke mai da al'amarinsu zuwa gare ni, domin da kai da iyayen ilayya marji'ukum, makomarku tana wurina ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki, gare ni za ku dawo. Fa'unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan in ba ku labarin duk abin da kuka kasance kuna aikatawa a nan duniya. Wannan ita ce ma'anan wannan ayar a fassara. To menene ake nufi da wannan ayar wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa? Abinda ake nufi, fala yuta'a al-ab wala tuta al-ummu in talaba min waladihima an yushrika billah. Ba za a yi wa mahaifiya biyayya ba, ba za a yi wa mahaifi biyayya ba lokacin da suka nemi ɗansu ya yi shirka wa Allah Maɗaukakin sarki. Ya ishe mu misali, babban misali na Annabi Ibrahim da mahaifinsa. Annabi Ibrahim da mahaifinsa, Allah Maɗaukakin sarki ya haikaito mana a cikin Suratu Maryam. Allah yake gaya mana Annabi Ibrahim ya zo yana kiran mahaifinsa, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya kai babana, akwai wani ilimi da ya zo min wanda bai zo maka ba, ilimin tauhidi, ta Allah da bauta. Allah ya sanar da ni abin da bai sanar da kai ba. Ka bi ni, kai mun da'a, ka karɓi addini na, ni kuma in shiryar da kai hanyar Allah Maɗaukakin sarki, hanya mai billewa, hanya mai kakkiya da babu karkata a ciki. To kaga yadda Annabi Ibrahim ya mu'amalanci mahaifinsa, duk da cewa mahaifin ba musulmi ba ne, mushriki ne. Shine Allah ya kira shi Azara. Wasu suna kaucewa, ai kanin babansa ne, mahaifin babansa. To Allah maɗaukin sarki cewa ya mahaifinsa ne. In ka ce ba mahaifin shi ba ne, sai ka kawo dalili kuma.
To kaga da zai kira shi sai ce ya abati, ya babana. Duk da baban shi fa shine shugaban masu bautan gunki, amma ya girmama shi, shi ya babana, wani ilimi ya zo min wanda kai bai zo maka ba. Kaga bai zo yana cewa mushriki ba ko mai bautan gunki. Haka masu da'awa sai sun kula ƙwarai da gaske. Duk lafazan da za ka yi amfani da shi, ka lazimci lafuzza da aka suka zo a sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, lafuzan da Qur'ani ya zo da shi. Duk wannan kaga bai zage su ba, bai aibanta su ba, bai mishi zafi zafi ba. Kasan akwai 'yan caji ko? So kullum so suke su ji ana caji, so suke kawo mimbari kai ta caji, ana Allahu akbar, ana kabbara. Kuma wannan ya saba ma manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ma baban shi wa'azi, shi ya abati la ta'budi shaitan, ya baba kakka bauta ma shaitan, inna shaitana kana lirrahmani asiya. Shi shaitan fa ya saba ma Allah mu mai rahama. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min arrahmani fatakuna lishaitani waliya. Ya babana, ina jiye maka tsoro fa, kar ka zanto kana bautan wani Allah maɗaukin sarki ka zama masoyin shaidan, ka zama mabiyin shaidan. Ya ce to ka gama. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai ma ya kai Ibrahim, yanzu kana kyamatar allolina da nake bauta mawa. La illam tantahi la arjumannaka, in baka bari ba sai na jefe ka. Wasu malamai suka ce ana nufin alla'anu, sai na tsine maka. To me Annabi Ibrahim ya gaya ma mahaifinsa? Ce qala salamun alaik. Dama shine mutanen kirki. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Siffan muminai kenan, bayin Allah mai rahama wanda suke tafiya a cikin natsuwa a bayan ƙasa. In ma jahilai suka yi musu wauta, suka yi musu abin da ba daidai ba, ce mu zaman lafiya muke buƙata, qalu salama. Yana buɗe baki, qala salamun alaika. Amma saboda soyayya ya ce sa astaghfiru laka rabbi, da sannu zan neman maka gafaran Ubangiji. To amma da yake Allah madaukakin sarki shi ba ruwan shi, dangantaka ba ta amfani lokacin da mutum mutuwa ta zo masa bai karɓi addini ba, dangantaka ba za ta yi amfani ba. Lokacin da ya ɗeba tsammani cewa lallai mahaifinsa zai mutu akan kafirci ne, sai ya daina nema masa gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi ko tabarra'a minhu, sai ya barranta daga gare shi, sai ya ƙyale shi. Sai Allah ma ya ce ya ɗau matar shi su hijira su bar garin. To Annabi Ibrahim yana daga cikin jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Kaga shi kuma Annabi Nuhu ɗansa ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Kaga ran da aka yi busan ƙaho, fala ansaba, ranan babu dangantaka, babu dangantaka, kowa ta kan shi yake yi. Wala yatasaalun, babu wani wanda zai ce ina wane ina wane. Hatta annabawa fa, kowane annabi ta kan shi yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne zai ce ummati ummati. Shi yasa wallahi in baka yi koyi da manzon Allah ba ka yi asara. Wallahi mutum ya yi asarar rayuwarsa. In dai kana saba ma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya yi asara. Kowane annabi fa yana ta kansa, kowa yana ta kansa. Manzon Allah shi kadai yake cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata, al'ummata al'ummata. Kowa yana ta kanshi ne. Kai ma kanka fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Babu dangantaka, ba wani dangantaka. Ranan da yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, al'amarin yana wurin Allah. To shi yasa Annabi Ibrahim ya ce sa astaghfiru laka rabbi, da sannu zan ci gaba da neman maka gafaran Allah madaukakin sarki. Innahu kana bi hafiya, Allah madaukakin sarki mai amsa addu'a ne, yana amsawa, yana saurare. To sai daga ƙarshe ma Allah ya bashi umarni ya nisanci Annabi Ibrahim ɗin, ya Annabi Ibrahim ya nisanci mahaifinsa. Shi ne masa umarni ai ya hijira. Ka bashi umarni ya ɗauki ɗansa Da matarsa ya kai su inda ɗakin Ka'aba yake. To kaga inda Annabi Ibrahim ya mu'amalanci mahaifinsa wanda mushriki ne, mai bautan gunki ne, amma duka bai hana ya girmama shi ba, bai hana ya ba shi haƙƙinsa na matsayinsa na mahaifi ba, sannan bai hana ya masa nasiha ba don ya bi tauhidi, don ya bi addinin da Allah maɗaukin sarki ya aiko Annabi Ibrahim da shi, shine addinin Musulunci. To wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana idan mahaifi ya ce ai shirka ko mahaifiya ta ce ai shirka, to a nan kuma babu. Sai dai kuma a wannan lokacin me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ya ce amma fa ka sani wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa? Duk da cewa suna cewa kai kaza, zo mu je wurin bauta, zo mu je mi kaza, zo ka ce ni Allah ya hana, lakum dinukum waliya din. Amma kuma wa sahibuhuma fid dunya, Allah ya ƙara jaddadawa. Wannan ba an baka hanya ba ne na saba musu. Ka abokace su a nan duniya kyakkyawan zamantakewa. Eh, kyakkyawan zamantakewa. Kaga shine misalin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƴan uwansa a garin Makka, su Abu Lahab ga su nan, su Abu Jahal, su Abu Sufyan, wanda su daga baya, Abu Sufyan shi daga baya musulunta, su Abbas, su Hamza, duk daga baya suka musulunta. Wasu suka musulunta a Maka, wasu kuma sai da aka yi hijira ma sannan suka musulunta. Kadiba Abu Sufyan shine mahaifin Muawiya, baffa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga da aka shiga za a yi fatahu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan a ƙyale shi ya tsira, a ƙyale shi ya tsira. Duk da cewa Abu Sufyan yana daga cikin wanda suka matsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ɗan shi ne, amma ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, a ƙyale shi. Amma da ƙarshe Abu Sufyan ya zo ya karɓi addinin Musulunci. To shine wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka kyautata zamantakewa da su, huma da baba da mama, mahaifi da mahaifiya, da duk wanda yake matsayin su fa, ƙanin mahaifi, wan mahaifi suna da haƙƙi a kanka, ƙanin mahaifiya, ƙanwar mahaifiya, yar mahaifiya, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baffanka daidai yake da mahaifinka. Haka ya ce ƙanwar uwa bi manzilatil um, matsayin uwa take, yar uwar uwa matsayin uwa. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba da wannan, ya ce a abokance su, mahaifi ko mahaifiya ko duk wanda ya kai matsayinsu. Fa'ida ta biyu, cikar shari'ar Allah Maɗaukakin sarki wurin da'awa, wurin kiyaye kyawawan ayyuka, kiyaye abin da yake mai kyau. Kaga kada kana ma Allah Maɗaukakin sarki da'a, kana masa biyayya, kana bauta yadda ya kamata, amma su kuma sai ka saba musu. Kaga an samu matsala, ka samu matsala, ka samu matsala in ka saba musu, duk da cewa ba musulmai ba ne, mushrikai ne, to ka kauce hanya. To amma saboda Allah maɗaukin sarki yana so ka kiyaye ibadar ka, ka samu matsala ɗin, sai ya gaya maka yadda za ka yi da su ma, yadda za ka mu'amalance su. Sai Allah ya fito fili ya gaya maka inda za su ce kai shirka, inda za su ce kai ka kaza, abu mai kyau su ce kar ka yi, to kaga a nan babu da'a. To shine malaman tafsiri suka ce haza iza kana al-abawani mushrikaini. Nan Allah yana magana in mahaifi da mahaifiyar mushrikai ne fa, ya ce to fa kaifa iza kana al-abawani mu'minaini, ya kai bawan Allah, to in mu'minai ne fa, musulmai ne mu'minai, la ya'murani illa bil khair, ba sa umurtanka da komai sai alkhairi. Idan an ce a kyautata ma wa'incan, to su wa'innan fa wanne yafi girman haƙƙi? Wanda suke musulmai mu'minai, wanda in ka saba musu zaka fi shiga cikin matsala. Fa'ida ta uku, wannan aya tana nuna mana la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba a biyayya ga dukkan wani halitta wurin saba ma mahalicci, wurin saban Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce in suka sa ka kai wa Allah shirka, to a nan wurin fala tuti'huma. Shi yasa ya ce ma laysa laka bihi ilm. Wasu malamai larabci suka ce laysa ɗin nan bi ma'ana ismul mausul ne, Ma'anan shi allazi. In suka kira ka, kuma kaga sharaɗi ne ai, cewa in jahadaka sharaɗi ne, in suka saka suka kira ka, to fala tuti'huma kuma shine jawabu shart, shine kakkai musu da'a, karkai musu biyayya. Fa'ida ta huɗu, lallai duk inda aka samu ma'abota bata, to suna so su kira wa'inda ba sa ciki su zo su zama tare. Shi yasa koyaushe kafirai suna son kai ma ka kafurta kamar yadda suka kafurta, fatakununa sawa, sai ku zama daidai. Duk wani mai ɓaikin barna yana so ya janyo mutane su zama tare. Shi yasa za ka ga duk maɓannaci za ka gan shi Allah ya sa mai kyautatawa. Sosai kuwa. Za ka sa yana kyautata, duk wanda ya matso kusa da shi zai kyautata mishi saboda ka zama tare da shi. To haka duk wanda suke shirka suna so kai ma ka zama mushriki, ka zama tare da su. Wanda suke sabo suna so kai ma ka bar abin da kake ka zama tare da su. Wannan ka'ida ce. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya nuna maka kai kuma kar kai sakaci, kar kai da'a ga duk irin wannan, ko ba iyaye ba, ko ba iyaye ba. Duk mai aikin sabo kullum ƙoƙarinsa shine ya ga ya yaɗa saɓon shi, ya ga ya yaɗa wannan ɓarnar da yake aikatawa saboda ya samu mutane da yawa. Ai shi yasa shaidan kullum ba dare ba rana ba bacci. Ai ya ma Allah alƙawari ce wallahi ya Allah sai na zo musu ta gaba, ta baya, ta sama, ta ƙasa, ta dama, ta hagu, da yawansu ba za su gode maka ba. Shi yasa kullum shaidan yana so ya samu rindina. Yayai da su Abu Lahab da muka ambato su yanzu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fito da sahabbai za su tare ayarin Abu Sufyan. Ai Abu Sufyan ya kai garin Makka lafiya. Ya ce masu Abu Jahal, su Abu Lahab, ku dawo fa, kayanmu ya iso Makka lafiya. Suka ce ina, ya za a yi manya su fita su dawo haka, ba a zubar da jini ba, ba a yanka raƙuma ba, an yi shagiya, an yi rawa da mata, an kashe Muhammadu da mabiyansa. Su ba za su dawo ba. Ashe ajalinsu ne ya kai su, shaidan ne ya kai su. Sai da ya kai su gaba ya ce musu inni ara ma la tarawna, ce wallahi ina ganin abin da ba kwa gani. Sai ya gudu, ya gudu ya ƙyale su. Haka shaidani yake yi, sai ya kai ka gaba. To haka za a yi a cikin wuta fa, wa'inda suka shiga wuta, Allah kiyaye mu. Shaidan zai ce kun ganni ne? To in ko ba ku ganni ba, fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ba wanda ya ganni. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Shikenan, ce kar ku zarge ni. To shi mai banna kullum yana so ya janyo mutane su shiga cikin bannarsa ne. To shi kuma Allah sai ya taka maka birki ya ce wa in jahadaka, in suka sanya ka, suka tilasta ka akan abin da baka da ilimi kai shirka wa Allah, to a'a. Ko ka saba ma Allah, to Allah ya ce a'a. Amma a rayuwar duniya kai musu da'a, wannan bai hana ka musu ka gaishe su ba. Mujiba mahaifiyar Sa'ad bin Abi Waqqas, mahaifiyarsa tana da kuɗi a garin Makka. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin jin daɗi, ya zo ya karɓi addini. Shikenan ta ce masa wallahi zan maka abun kunya, zan daina cin abinci har sai ka kafirce wa Muhammadu. Ta daina cin abinci mahaifiyar Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda yana daga cikin ɗaya daga cikin mutane 10 da aka ba su aljanna tun suna duniya. Kullum sai ya je ya gaishe ta, ce mama ki ci abinci fa, ba zan fa dawo ba. Ta ce sai na maka abin kunya a garin Makka, sai na daina cin abinci. An ce mahaifiyar Sa'ad ta daina cin abinci saboda shi. Washe gari ya je da ta ji yunwa ta ishe ta, kawai sai ta ci abinci, sai ta haƙura. To kaga Sa'ad bin Abi Waqqas bai ce to saboda mahaifiyata ta daina cin abinci kar ta yi abin kunya, gata tana da kuɗi tana da faɗa aji, ce bari in ƙyale annabi. A'a, sai ya aiki da wannan aya fala tuti'huma. Amma kuma yana zuwa yana gaishe ta, wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, kullun sai ya je ya gaishe ta. To sannan fa'ida ta gaba, bambanci tsakanin adamu da'a wal uquq.
Rashin da'a da kuma sabawa shi addini suna da bambanci. Kila a wurin fassara mu muna ganin duk ɗaya ne. A nan Allah Maɗaukakin sarki sai ce fala tuɗihuma, bai ce fala ta uqqahuma ba. Al'uquq shine saba ma iyaye akan abin da daidai ne ka ƙi musu. Amma shi kuma da'a, Allah Maɗaukakin sarki kawai ake ma da'a mutlaq. Shi yasa Allah ya ce to kakkai musu da'a, kar ka biye musu akan abin da yake sabon Allah ne. Amma kuma wancan sabawan kar ka sake ka saba musu. To sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi amfani da fala tuɗihuma a cikin ayar, bai ce fala ta uqqahuma ba. Al'uquq shine saba musu akan abin da yake daidai ne. Sai fa'ida ta gaba, falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ko mutum yana so ko baya so dole sai ya yi koyi da su ya ci nasara. Allah maɗaukin sarki sai ce wattabi sabila man anaba ilai, kuma ka bi hanyar wa'inda suke dawowa da al'amuransu zuwa gare ni. Wanda Allah ya kira mu duka, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku miƙa wuya 100% zuwa ga Ubangijinku akan al'amuranku. Munibina ilaihi wattaqu, kuna masu mai da al'amarinku zuwa ga Allah, kuna masu tsoronsa. To malaman tafsiri suka ce a nan da Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilai, ku bi hanyar wanda suka dawo da al'amuransu zuwa gare ni, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda suke da tawakkali 100% tsakaninsu da Allah Maɗaukakin sarki. In ana baka tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka fahimci haka, zaka fahimci haka. Ai mun ba da, ina ga kwana 2 da suka wuce, muka ce wata rana Sayyidina Umar ya ce sai ya wuce Sayyidina Abubakar. An ce a kawo sadaka, shi sai ya kawo rabi ko, shi kuma Sayyidina Abubakar sai ya kawo duka. Aka ce me ka bar ma iyalanka? Ya ce ya bar musu Allah da manzansa. Wannan zai nuna maka irin tawakkali na sahabban Annabi sallallahu alaihi, irin mai da al'amari suke zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma su ne zaɓaɓɓun wannan al'ummar. To babu wanda ya fi su mai da al'amari zuwa ga Allah, domin sun sha wahala tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ji musu ciwo, an kashe su, an ƙwace dukiyarsu, wani ya rasa gabar shi, wani ya ga sunan abubuwa daban-daban, amma hakan bai hana su ci gaba da addini ba, hakan bai hana su yi wa Allah maɗaukin sarki da'a da biyayya ba. To malamai suka ce wattabi sabila man anabi ilai, wasu suka ce ai Ababakar, wasu suka ce Sayyidina Abubakar ne. Wa ba'duhum yaqul as-sahaba, wasu kuma suka ce dukkan sahabban ne gabaki ɗaya. Wannan dukkan su kuma kowa ya kawo nassi akan haka, kowa ya kawo dalilinsa. Amma abin da ya fi gamewa duka sahabban sun shiga ciki gabaki ɗayansu. To kai koyi da su. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya nuna mana illar rashin koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi manzo Allah ya ba mu umarni ai, ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Da Allah madaukakin sarki cikin suratul Nisa ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sai ya ce wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Shi ma malaman tafsiri da yawa suka ce ya bi hanya ba hanyar muminai ba, ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ake magana ana. Ashe wajibi ne ka bi hanyar su, wajibi ne ka bi hanyar su wanda su suka koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi ake kira isnadi ai, shi ake kira chain na hadisi da wasu suke kora hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba yanda za a yi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa Annabi ƙarya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sahabi ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya ce duk wanda ya bi hanya ba hanya su ba, wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Zan jibintar da shi abin da ya jibinta, za a bar shi da abin da yake so din, amma a ƙarshe in ya saba ma hanyar su, ya saba ma hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ya zo wurin mu kuma Allah ya ce makomarsa ita ce wutar jahannama, tur da irin wannan makomar, in ji Allah madaukakin sarki. To wannan aya mai albarka tana nuna mana yin koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya bar wasiya akai, ya ce kaga yanda taurari suke amana ga sama, to haka sahabbai na suke amana a wurina. Ya ce la tasubbu ashabi, kar ku sake ku zagi sahabbai. Ce na rantse da wanda Raina yake hannunsa, da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, to ba zai kai rabin mudu ko rabin mudun abin da sahabi guda ɗaya ciyar ba. Wannan shi ma kwana 3 da suka wuce mun kawo wannan hadithin. To sai fa'ida ta gaba shine mahimmancin zaɓen abokin zama. Da Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Kenan in mutum zai zauna ya zaɓi mutumin kirki da zai zauna tare da shi. Kar ka dinga zama da mutane waɗanda suke masu mummunan ɗabi'a. Ana so in za ka zauna da mutane ka zauna da waɗanda suke masu kyawawan ɗabi'a. Shi yasa Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilai, ka bi hanyar waɗanda suka maida al'amura na zuwa gare ni. Kenan ka kasance tare da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da ba su ba, duk mutumin kirki ka kasance tare da shi. Fa'ida ta shida, falalar mai da al'amura zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ya same ka ka mai da shi zuwa ga Allah, Allah zai baka mafita. Shi yasa manzon Allah ya koyar da mu, ayan Qur'ani ta koyar da mu, in abu ya samu mutum na tashin hankali sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine inaba. Lallai daga Allah Maɗaukakin sarki muke kuma gare shi za mu koma. Kaga wannan ka mai da al'amarin zuwa ga Allah. Ana so a karan farko ne lokacin da abu ya same ka kai istirja, ka mai da shi zuwa ga Allah. Istirja'i shine komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan komawa zuwa ga Allah ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Malamai suka ce akwai mahabba, san Allah Maɗaukakin sarki da ƙaunar Allah ne. Akwai alkhudu, ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ikbalu alaihi, fuskantar Allah Maɗaukakin sarki da matsalolinka. Sannan wal iradu amma siwahu, da kawar da kai daga dukkan wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba lokacin da wani al'amari ya faɗo maka. Shi yasa aka ce ka koma zuwa ga Allah ɗin. Su sahabbai abubuwan da suka riƙe kenan daga cikin siffofin da aka samu Allah ya kira su masu mai da al'amari zuwa gare sa, saboda suna ƙaunar Allah ɗaya, suna ƙanƙan da kai wurin girmama Allah Maɗaukakin sarki, suna masu fuskantar Allah Maɗaukakin sarki da buƙatunsu, sannan kuma suna kawar da kai da dukkan wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ibn Qayyim al-Jawziya ya tattaro inna ya ce fala yastahiqu ismal munib, ba za ka taɓa samun sunan mai mai da al'amari zuwa ga Allah ba sai ka tattara wa'innan abubuwan guda huɗu. Yace haka sahabbai suka fassara wannan ayar da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu tashi a gaba ta ƙarshe, thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Mutane daban-daban da suka ce a sa su addu'o'i, Allah madaukakin sarki ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, da ma wanda ba su ce ba, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah madaukakin sarki ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah madaukakin sarki duk abin da muke tsoro ka yaye mana, ka saukan mana da arziki mai albarka. Wanda suke cikin damuwa da kunci Allah ka yaye musu. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Allah muna roƙonka wannan ibada da muke Allah ka karɓa mana, ka sanya mu cikin bayinka da kake yantawa, kake musu rahama, kake musu gafara. Allah madaukakin sarki kar ka sanya mana kasala da gajiyawa. Ya Allah ka ba mu ikon rayar da wa'innan kwanaki, gashi nan suna ta gudu, suna ta gudu, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce ayyaman ma'adudat, kwanaki ne wanda suke ƙididdigaggu, in kai sakaci sai kaga sun wuce, sai ga sun wuce. To Allah ya ba mu ikon rayar da abin da ya rage a cikin wannan watan kuma ka karɓa mana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وبلادنا بكيد ومكر وسوء فرد سوءه وكيده ومكره في نهره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا شاكرا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.